Kissa, bari ku ji, ba ma wai saurayi ba. Ni a fahimta ta, hatta namijin aure, mijinki da yake aurenki bai kamata ya sa ki ki buɗe tsiraicinki ki ɗauki hotuna ki tura mai ba, saboda abin da zai je ya dawo, za ku iya faɗa, zai iya sakin ki. Duk abin da kika tura wani yana nan cikin wayarsa. Ya faru, an kawo mana complain, wata mata ta bugo tana kuka: "Yaya zan yi? Ina zan sa kaina? Na shiga uku malam, yaya kaza kaza." Kun san me ya faru? Wata rana mijinta ne yayi tafiya, sai ya kira ta ya ce mata ta je ta kwaɗe kayanta. Wal iyadu billah. Na matarsa ce, ku fahimce ni wannan bayani, matarsa ce, ya halatta ya ga komai a jikinta. Amma canjin zamani da cin amana da canjawar mutum da yaudarar ɗan uwa da rashin tabbas, dole ne sai mun shaka tsantsan. Yasa ta kwaɓe kayanta, ta zauna ta yi bidiyo, komai sai da ta nuna mai, hatta al'aurarta sai da ta baza kafarta ta ɗauki hoton. Za ki iya? Na mijinta ne, wataƙila soyayya ta rufe mata ido, ta tura masa ya gani. Yanzu dan girman Allah, in yana wani wuri ya yi tafiya, in aka tura masa wannan abu, me zai nuna mai in banda bala'i da zai ƙara jefa shi a ciki? Yanzu maganganun da za ku yi ta waya kaɗai bai ishe ku ba, bai isa ba ke mai abin da zai tayar masa da wannan kwantar mai da hankali. Yanzu sai kin kwaɓe jikinki kin tura mai. Na yadda fa, a fahimce ni fa, halal ne mijinta ya ga komai nata. To amma ranar da ya zama ba mijinta ba fa, kwatsam ta manta malama, sai aka yi faɗa, sai aure ya mutu. Aure da ya mutu, ya ce za ki ga rashin mutunci. Kuma hoton ita kaɗai ne ta ɗauka. Kun san me yayi? Wallahi a social media suke wannan hoton. Wallahi jiya ɗin nan sai da aka turo mu daga ƙasar waje, wani ya turo mu. Jiya ɗin nan sai da aka turo mu daga ƙasar waje, wani ya turo mu. Tana ta kuka, malamai ya kamata su yi? Kawai sai ta ga hoton ta tsirara a social media yana ta yawo kawai. Mijinta ya tura, tsohon mijinta, ta ɓata masa rai, ya jawo shi. To yanzu ya zamu yi? Sai mu ce ku daina yi, ko da mazan za su jawo shi. Duk abin da zai gaya miki, habatawa, haba wane ne, sai Allah ya ƙara maka girma da ɗaukaka, sai ka dawo. Duk sauran bayani sai ka dawo tukunna. Amma ki kuskure saboda kina da babbar waya mai tsada ki ɗauki tsirecinki, wallahi tallahi abin baya ganuwa. Ni dai da yaron ya turo min yace, "Dan Allah malam, ka duba ka gani saboda kai wa'azi." Wallahi ban iya ganin abin ba. Nace a duniya ba, ni dai ido na wannan bai taba nuna mu wannan rashin mutuncin ba. Wato har abin da ba a gani sai da aka nuna a gani. Sharrin waya, cin amana ɗan adam. Zai iya yiwa, wallahi azimu, baki sani ba, abokinsa ya buɗe wayarsa yana dubawa ya ga hotunan ya ɗauke. Bai zai yi ba. Zai iya je neman auren wata bazawara ta karɓi wayarsa. Ba haka kuke yi ba? Da mutum ya zo neman aure, bazawari ne ko saurayi, in ga wayarka, sai ki ga yarinya tana su buɗe Bluetooth ta turawa. Akwai wanda ta gama masa illa, wallahi bai sani ba. Ta buɗe gaba ɗaya gallery ɗinsa, ta buɗe bidiyo ɗinsa, kurin ta sharing, duk ta ture hotunan gabaki ɗaya. Zai iya yiwa ya faru haka, wani ya je tona maka asiri. So ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina yi. Ni shine shawarata, mata ku daina ɗaukan hotuna, mata ku daina ɗaukan hotuna wa mazajenku, don su ne za su gani ko. To saboda canjin yanayi da ɓatan waya, ko waya ta ɓata, ko kuma ya kai wayarsa gyara wajen masu gyara, wani ya iya ƙwarewa a waya, ya buɗe ya ga hotunan ya shiyar, ya zaki? Lalacewar tarbiyya ta kai ga yau fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, astaghfirullah. Wallahi mata ku ji tsoron Allah. Wallahi malam, yanzu abin da ake wai mutum wai sai ya zo wai, wallahi malam, yanzu abin da ake wai mutum wai sai ya zo wai duk abin da yake mata ana ɗauka. Ina za ku kai shi? Me za ku yi da shi? Ba kwa jin kunyar Allah? Ba kwa jin tsoron ɓacin rana?